Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na 'Yanci da Rayuwa. Shirin 'Yanci da Rayuwa dai shiri ne da muke batutuwan da ya shafi kotuna ko caji ofis caji ofis na 'yan sanda ko kuma gidan ajiya da gyaran hali. Kamar kullum muna tare da abokan gabatar da wannan shiri, amma zan fara da abokin aiki Ibrahim Baffa Ja'in.
To ma sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
Ya gida, ya yara, ya ƙarin haƙuri?
To alhamdulillah, mun gode Allah.
To Allah ya ji ƙan wanda aka rasa.
Amin ya Allah.
Allah ya yafe mata.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Muna tare da Barista Badiha Abdullahi Ma'azu. Barista, barka da zuwa.
To mai sauraro, barkanmu da wannan rana.
Sannan muna tare da Muzambil Ado Fagge, wato darakta a Muzambil Ado Fagge.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kai tsaye Ibrahim Baffa Ja'in, za mu je ga Barista Badiha Abdullahi Ma'azu. A kasan ranar Larabar da ta gabata, Najeriya ta cika shekara 65 da samun 'yancin kai. Wanda a wannan shekaru 65 da samun 'yancin kai an yi mulki na farar hula, an yi na soja, gashi nan dai kuma yanzu muna yawwa muna dimokuraɗiyya, ana sharɓa kuma romanta. A Barista Badiha Abdullahi Ma'azu.
Na'am.
Ranar Larabar da ta gabata, satin da ya wuce, aka yi Najeriya ta cika shekara 65 cif cif da samun 'yancin kai.
Haka ne.
Yawwa, kuma an gudanar da wannan biki a jihohi na Najeriya har ma da birnin tarayya Abuja, inda shugaban ƙasa ya fito ya yi bayani ga mutane akan cewar insha Allahu yanzu Najeriya za ta dawo hayyacinsa. Me za ki ce game da wannan batu na cikan Najeriya shekara 65 da samun 'yancin kai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Rabbi ghfirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
La shakka fihi an yi maganar cikan Najeriya shekara 65 da samun 'yancin kai. Kuma wasu guraren sun yi wannan bikin, amma a Abuja shi mai gayya mai aiki jagaba kenan. Shi shugaba Tinubu ya ce ya kansile wannan badujala da bikin. Duk wannan bikin dai da za a yi ai celebrating ana murna Najeriya ta cika shekara 65 a samun 'yancin kai, ya ce an kansile shi kuma ba za a yi shi ba. Sai dai kawai bayanai da to bari in ce ɗaya mafarin ƙirga, biyu idanun dabba, uku turakun murhu, huɗu ƙafafun tebur, biyar na yatsun hannu, shida kwanakin aiki, bakwai kwanakin mako, takwas goma ba biyu kenan, tara daga ke sai goma. Najeriya, ina taya ki murna da kika kai shekara 65. Na taya ta ƙidaya ne, saboda mu we are counting numbers. Ƙidaya kawai ake. Gashi Najeriya ta zama dattijuwa, ta fara zama gyatuma. Amma 'yanci da take da shi, mu talakawan ciki muna dai da 'yancin faɗin albarkacin baki. Shi ma idan wata ƙurar ta biyo baya, yanzu yanzu sai a ninke ka. A ce ka yi ɓaramɓarama.
Shi ma 'yancin ba duka
ko ka wuce gona da iri, ko kuma ma idan aka ninke ka bebe. To kafin a gani irin mutanen da suke faɗa albarkacin baki, ranar nan nake tambayar wani matashi wanda ya taso da ƙarfi yake faɗa albarkacin bakinsa, ni tunda aka ce ya ɓata har yau an ce ba a san ma where about ɗin shi ba.
Ƙwarai kuwa.
To sai ki ga 'yancin ya ƙi samuwa. Shi kuma abu irin wannan magana ce ta in mutum ya yi maganar da ka ga ba ta yi maka ba, ko kuma kai a gurinka an keta maka haddi ko alfarma, kotu za ka tafi kai tsaye ka kai ƙara. Kotu ta gayyace ka a shari'a, inda laifi ta tabbatar, in babu ta sallame ka. Wannan fa ita ce magana. Shi kansa magana ɓata sunan nan akwai fa criteria. Dan dai kawai nan rediyo ce, ba komai za ka fito ka faɗa ba saboda mutane kar su dinga taking things for granted. To amma idan kika duba a tsawon shekara 65, Gaskiya ina ganin 10 1, 10, 12, 10 3, 4, 5 har shida, har da rabin goma a ciki. Ai tafiyar ta yi nisa, ta fara nisa, an hau tudu. Amma har yanzu mu dai a matsala maganar titi ake. In an tashi za a ce gyaran tituna ake yi. In an yi shi wannan budget ɗin ya tsallake na wata baɗin, to in Allah ya yarda wata baɗin za a sake saka shi ya lalace, ya ruɓe, ya faffashe. Yanzu maganar ban ruwa, ruwan sha har yanzu a cikinta muke. Yaranmu sun zama 'yan garuwa. Da safe idan za su makaranta sai sun yi latti. Mata sun zama mutilated, duk jikinsu veins sun tashi saboda janyo ruwa da iba. Tuƙa-tuƙan ma ba ko ina ake samu ba, gidan masu borehole ko ka zago a guga ko ka tafi ka tara a famfo. Za ka ɗaga ƙarfi ka ɗora bokiti kuma ka wuce. Da muna yara ba a bari mu ɗau abu mai nauyi saboda yana wa mace illa, yana buɗe ta, kuma kowace mace an fi so a ce tabbas gangariya ta kai budurcin ta ɗaki. To amma banda na yanzu. Ana maganar lafiya, kalli maganar malariyan nan. Duk wanda malaria ta kai wa farmaki ana auna ka sai a ce jini ya yi ƙasa.
Ƙasa.
Ta cinye jinin, ta cinye lafiyar, kafin ba a yi da gaske ba kafin a rarako lafiyar.
Ƙarshe ma a zo a rasa rai.
To, kafin a rarako lafiyar nan sai an ji jiki.
Jiki.
Mu ne fa yanzu har yanzu muke batun ilimi. Ilimi har yau ana faɗa akwai major percentage na yara da ba su da dama zuwa ɗaukar darasi ko kuma su kori yaƙi da jahilci. Ba mu tsira ba a nan. Kowane aspect na rayuwa a zo kuma zancen babu, babu ƙawar tsiya. Kullum talakan Najeriya kukansa yaya zai yi ƙaƙanikayi. Yanzu harkar noma an kashe ta. An kashe ta gaba ɗaya ta mutu. Saboda me? Saboda ga kayan abinci kamar suna arha. Ko? Wai ina sani na ce kamar suna arha. To ina kuɗin?
Sun fara saukowa ba kamar dai
Daga mota sun sauko, daga mota sun sauko daga farashi, amma majority mutane ina kuɗin siyan?
Gaskiya.
Ai tsada takan zama arha inda yadda za ka yi.
Kuma manoman ma suna kuka yanda suke siyan taki.
Sannan yawwa manoma, kin ga wannan abin nan compost ɗin nan, shi takin gida kenan. Akwai wata yayata ce a makaranta, senior ɗina ce a secondary school, a gidanta take yi, da shi take yi. Ga masararta nan tana goyon shida shida.
Masha Allah.
Ƙwayar kuma ga ta nan ɓaro-ɓaro, masarar gaske. Mu an ƙaƙaba mana zancen takin nan. Mu tunaninmu kullum baya tunanin to wai da gwamnati take so mu mata ciniki, mu muna counting at asara, at a loss. Me yasa ba za mu koma abin da muka bari ba? Takin gargajiya. A yi tanadinsa kafin lokacin buƙatar sa yanda in ya zo zai amfana. Ƙwari da man darbejiya take maganin su, pesticide. Komai na gonarta ba ta yi, is organic. Kamar ni kin ga matar manomi ce, amma bana gaskiya sai a hankali.
Kuma?
Kar mu zo da buhunmu kenan.
Eh, sai a hankali. Kayan gonan nan sun kasa kai bantansu.
kin fara Anya.
Sun kasa kai bantansu. To kin ga an ce ƙwari, an yi feshin ƙwari, abin ciki ma ya mutu. Pesticide ya kashe ƙwari, ya kashe shuka.
Inna lillahi wa inna
Kin gani kuma akwai abubuwan da gaskiya kaman ba su kai ba, kuma wani ɓangaren suna son barka suna ya kai. To ko a me muke ciki dai, kin ga noma ta riga ta mutu. Sannan ga farashi an raga-raga da shi. Kuma lokacin da za a yi girbi, girbi kuma sannan kayan aka daɗa cewa ma ana buƙatar su kwasha-kwasha. To wanda ya sai taki ya wannan wahalhalu ya noma ya sai kaza da wahala ya ɗauko kuma bai bashi value ba, me amfanin wannan? Ai kaga an tafi.
An yi asara.
To har yau a Najeriya nan da ta shiga 65 akwai inda na nufa, ba fa mu fasa zancen ɓangaranci ba.
Gaskiya.
Ana ganin 'yan kudu ne 'yan mowa, nan 'yan arewa 'yan bora, nan 'yan kudu suna ganin 'yan arewa su ne masu yawa suna dominating komai. Har yau fa a wannan ƙadamin muke, ba wai Allah ya ji ƙan ɗan masani ya ce Allah ya ba mu shugabannin da Najeriya ce a gabansu, ba mulkinsu ne a gabansu ba. Sannan kuma Allah ya ji ƙan Aminu Alhassan Ɗantata, Baba Ciyaman.
Amin ya Allah.
Ya gaya min ya ce duk duniya ba inda ya fi Najeriya daɗin zama da daraja da martaba, da Maka da Madina ma darajar haramain za a ɗauke. In ba dan darajar Ka'aba da harami ba da kuma Madina, to ba su fi Najeriya daraja da martaba ba. Sannan haka zalika Allah ya saka wa Alaramma Sheikh Ibrahim Khalil. Shi ma abin da ya faɗa kenan.
Kowanne ya yi maganarsa daban-daban. Don shi wannan ma a wa'azinsa na ji a cikin rediyo. Ya ce babu inda ya fi Najeriya daraja. Albarkar ƙasa tana nan. Akwai wani masanin tattalin arziki ya ce daga Katsina har ka tafi Mina, ka zo Kano, ka je Kaduna, ka tafi Mina. To gwal ne da a ma'adinan albarka a shimfiɗa a ƙasa. Har yau Najeriya bata zo kansu ba.
Ba a ma san
An tsaya ana rigima akan fetur. An tsaya ana dambarwa akan ya za a yi a samu suwaye masu kuɗi da yawa za a fi ba su grant, suwaye za su rasa mu 'yan arewa. An zauna ana chasing shadows. Ai da arewan da gyaɗarta aka yi amfani. To yanzu tunda ba gyaɗa ai sun zama kuma ƙashin gwiwa. Ba moriya sai yadda aka yi da su. Mu yawan namu ba mu ci ribarsa ba a kankin kanmu. Muna da forum na gwamnoninmu, muna da yawanmu, muna da iliminmu daidai gwargwado. Kullum sai a dinga hangen kudu te mana rata, maganar Najeriya, yau gwanda ma a raba, gobe gwanda a zauna daidai, kowa yana haƙon kowa, ba ma tunanin ya za mu adana ƙasarmu da Allah ya mana albarka a cikinta, ya halitto mu a cikinsa muka sami 'yancin kanmu, amma mu mun fatali da zancen 'yanci. Mun fatali da ci gaban ƙasarmu, ba ma ganin komai sai me za mu samu. In ma talakan ne yake maka kukan shi ba a yi masa ba, to kura ce mai faɗan ta ci. Inda za a ɗan yafa masa kaman kare yana wanka cilla mai ƙashi, to sai ka ji yayi ƙus.
Shi ma Ba a ma san.
Yau idan a siyasan ne an zo an ce ai su ɓangaren wane su sun ci amanar talakawa, ba su yi wa ƙasa aiki ba. To wannan kuma in ya zo sai ka ga ba shi da bambanci da teli fari da teli baƙi ne. Ba su da bambanci a mu'amala da hulɗa.
Kowa don kansa yake yi.
Eh, to wannan wace irin rayuwa ce? Menene ci gaba a wannan?
Wace irin ƙasa ce?
Mun bar yaranmu sun ɓige a shaye-shaye, mun bar yaranmu sun zama 'yan daba, matasanmu, mun bar su sun zama 'yan ƙwacen waya. Kullum maganar Boko Haram ake, maganar wata ISWAP, banditry, kidnapping, insecurity.
Wato barista, baki taɓo ɓangaren Najeriya a wannan shekara 65 ba.
Na'am.
Har yau banda ƙari ba ma samun sauƙi. In ɓangaren karatu ne.
Ba ma samun sauƙi. Duk na lissafa miki su yanzu na tilawar su. Ban ga wani guri da zan ce gara ba ko gara gara ma wadda ba ta cikin yabo. Kuma yanzu ni wannan magana na so a yi ta a ji yawan 'yan prison, a ji cases ɗin kotuna, amma kuma su kuma waɗannan 'yan biyun cikin wannan sun haɗa kai suna ko ko yau.
Ƙwarai kuwa. Kowa ya ba da nasa uzurin.
Ai ba mu sani ba ko su ma suna murnar cikar Najeriya ne.
Don haka A'a, Sun ba da uzuri akan cewar kowa aiki ya masa yawa. In Allah ya kai mu wani satin a maji me ya riƙe su.
To ni dai na ce sun haɗa kai suna ko ko.
To ai shi kenan sun yi nosau.
To kai tsaye na ga za mu tafi zuwa ga Mozambique Ado Fagge, wanda kamar yadda muka ambata muna tare da shi, kuma amma Mozambique muna magana ne akan yaya babba kamar yadda barista ta faɗa, ga ƙasa ta cika shekara 65, ga abubuwa da barista duk ta kawo. To muna so kai ka kalli yanayin waɗannan shekaru da ƙasa ta yi. Akwai ƙasashen da za mu iya cewa mun samu mulki tare, wasu ma kuma mun ma riga su samu. To amma su ci gaban da suka samu tazarar fa da nisa. To me ya kawo mu har yanzu ƙasanmu kusan za mu iya cewa muna nan jiya yau, ga waɗannan ba su ishe mu abin koyi ba, waɗanda ƙasa da mu suke amma sun fi mu ci gaba. Wasu daidai da su muke da, amma duk dai gashi dai mu an bar mu a baya. To za mu so mu ji wane ƙarin bayani za ka yi da kuma wane duba za ka yi akan waɗannan batutuwa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To ai antina ta yi faɗi komai akan Najeriya. Najeriya dai an cika shekara 65, muna yi mata murna. Allah ya sa waɗanda za a samu a gaba su fi na baya. Dan yanzu dai gaskiya ba za a iya faɗar wani abu ba in ka cire 'yancin da ake faɗa yanzu na albarkacin baki wasu guraren. Wani gurin ma idan ka faɗa sai a dadime ka, a hana ka faɗar 'yancin albarkacin baki. To kuma maganar ƙasashe da ake yi, ita Malama Gambo ta kawo Indiya, kaga kusan Indiya kusan sa'anninmu ne in ka ɗauke su, amma ci gaban da suke da shi duk da ba mu je ba, aka gaskiya tsakaninmu da su ya fi daga ƙasa zuwa sama nisa.
Tazarar da nisa sosai.
Tazarar da nisa sosai ƙwarai da gaske, ko da ta harkar lafiya in ka ɗauka yanzu duk wani wanda yake da babba ɗan siyasa ko basarake ko mai mulki ko wani dai wanda yake faɗa a ji, daga rashin lafiya ta kama shi kawai zai ce zai tafi Indiya ne kawai. Kai tsaye, ba kunya ba tunanin cewa Najeriyar mu ba za mu iya, me yasa ba za mu iya sa kanmu a Mu zama irin Indiyan ba, in likitocin ne, in kaza ne, in kaza ne, in kaza ne.
Tare muka samu
Tare muka samu wannan abin. To amma idan ka ɗauka sai ka ga ko me ya same ka sai a ce an tafi Indiya. Rashin lafiya sai a ce an tafi Indiya, saboda kawai ana ganin cewa can ne kamar kusan ƙarshe na inda zaka je a samu abin da ake da buƙata. To gaskiya dai a wannan shekaru 65 in ka ɗauke su zaka ga gaskiya in ba riba dai ba faɗuwa za su.
Anya.
Yauwa.
Ba faɗuwa.
To bana so in ce faɗuwa ne a yi mutane su yi minti, amma dai gaskiya a yanda ake ciki gaskiya, wato in ka kalli abubuwan da ake asara ta fi yawa yanzu, irin yanda ake harkar nan ta kidnapping, yanda ake abubuwa na rashin, yanzu ba za ka iya tashi ka ce ka tafi Sokoto ba.
Hankali
ko ka ce za ka shiga Niger. Duk irin abubuwan da za a ce an yi ko na neman ko sulhu ko kaza ko kaza ko kaza, za ga kana tsoro, wanda da cikin dare za ka kama hanya ka yi tafiyarka ka ce bari ka je inda ya kamata ka je, amma saboda insecurity ya sa babu yanda za ka yi, dole wani abun kana ji kana gani ko ƴan uwanka ne sai dai ku yi magana ta waya da su.
Zumuncin.
To kuma ni gaskiya ina kallon wato wasu abubuwa da suke faruwa irin kamar irin mutanen da muke da su, sai Allah ya ba mu shugabanni daidai da irin al'ummarmu, saboda wato abubuwan da suke faruwa wallahi wasu ba za su faɗa a gidan rediyo ba.
Subhanallah.
Idan a ma'aikata ne, idan wato kawai dai Allah ya kiyaye, saboda akwai abin da ba za ka iya furta su ba daga lokacin da ka miƙe ake ganin za ka yi wani abu, to daga lokacin kuma za ka sa wato ɗan ba na faɗa da shugabanni ko da wasu abubuwa marasa kyau. Kamar yadda nake magana, wasu abubuwan wallahi ba za ka faɗe su, ba za ka iya faɗar su a rediyo ba, saboda abubuwan da ake yi babu kyau, babu daɗi, kuma kawai sai dai a yi addu'a. Ni daɗin da nake ji da Allah ya sa akwai mutuwa, duk kowa ya gama komai za a haɗa gaban Allah, amma abubuwan da ake yi sun yi yawa musamman a ma'aikatu, musamman a ma'aikatu ana shan wahala fiye da yadda kake tunani.
Kuma ga shi har yanzu Mozambique ba a kai ga matakin albashi na ƙarshe na mai ƙaramin albashi da aka yanke ba a Najeriya.
Wallahi ba ma.
Shin akwai jihohin da suke biyan wannan ma albashin ko na 75,000 ko 70?
To ai ki gane, ko da yanzu misali an baka ma 70,000 ɗin ko 75 ɗin ma za ta siya maka abubuwan da ya kamata siya maka a gida. In kana da mace guda ɗaya da ɗanka ko cikin ka kai kaɗai, ka zo ka lissafa ka ce nawa za ka ci da safe da rana da daddare, za ka biya kuɗin haya in baka da gida, za ka hau mota ka tafi gurin aiki, za ka yi kaza. Ai wani lokaci in na je na zauna, lokacin akwai lokaci can da daɗewa an take maganar ba ta iya aikin gwamnati ba, sai nake ganin abin kamar inda na je na zauna na yi lissafi sai na ga tana da gaskiya.
Abin ba zai yiwu.
Wallahi tana da gaskiya. Wato ba ma a baka albashin ba ne. Wallahi a aikin ma idan aka ga ka miƙe kana neman za ka iya samun ci gaba ko za ka samu ci gaba, daga lokacin za ka fara ganin wato wasu abubuwa na ƙoƙarin a daƙile ka, a ta fito maka da wasu abubuwa na fitina wanda kawai sai an ƙoƙarin sai an kai ka ƙasa.
na ƙoƙarin daƙile,
Wanda misali yanzu kamar ita yan take, ba wai dan tana antina ko wannan ba, zuciyarta mai kyau ce. Allah ya gani, wallahi tana ɗaya daga cikin mutanen da na yi kwaɗayin na zama lauya saboda ita. Saboda irin abubuwan da take yi na taimakawa mutane da sauran abubuwa. To amma fa wallahi da a ce ta yi kuskuren wannan abin take faɗa a lokacin, sai na ɗan ji ba daɗi, amma daga baya na fahimci cewa wato duk wanda ya fi ka shekaru in yayi magana to ka je ka yi tunani akan ta. Wallahi tallahi aikin da take ƙoƙari a wannan lokacin da ta karɓa faɗa za a ringa yi ita. Saboda a halayyata ba za ta yarda da wasu abubuwa da za a zo da su ba.
Kuma dole sai an zo da su.
Kuma dole sai an zo mata da su. Kuma in ta ce wannan abun a'a, daga lokacin kuma za kuma ta sa ɗan ba da mutane da shugabanni da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Wahalar da ake sha ta yi yawa. Wallahi idan ka tashi aka ga cewa ma future ɗinka za ta gara, daga lokacin za ka samu shugabanni waɗanda suke iyaye ne ma a gurinka wasu, wallahi tallahi su za su fara sa barandami suna sare ka. Dan me yasa za ka motsa? Dan me yasa za ka zama kaza? Allah ne fa yasa ka zama kazan nan. Ba fa kai ka ba kanka ba, Allah ne ya baka. Ka bar ni in je ƙarshe. Allah ne ya baka wannan abun, amma sai ka ga mutane sun sa kawai sun manta da Allah, sun ɗauki wani abu sun mai da shi personal, Ana ƙoƙarin cewa kawai sai an ci mutuncin wane, sai an yi wa wane kaza, sai an yi wa wane
To in muka dawo in muka dawo batu na ita ƙasa ta shekara 65, kuma a bayananka dai ka faɗi matsalolin ba iya shugabanni ba, har da mabiya.
Har da mabiya sosai.
To Hausa sukan ce gaba ta fi baya yawa. Ba mu san kuma adadin shekarun da ƙasar za ta yi ba a gaba. Shin akwai wasu abubuwa da kake ganin wanda ya kamata da shugabanni da kuma al'ummar ƙasa a ɗauka na gyara domin ita ma ƙasar ta ƙara daraja da kuma samun ɗaukaka?
To gaskiya dai abin da na ɗauka shine, na farko dai mutane su ringa yi suna tuna cewa akwai Allah. Shugabanni su san cewa akwai Allah. Kuma a riƙe gaskiya da amana. In mabiyi ne kai, ka yi abu bisa gaskiya da amana. Idan shugabanni ne kai, kullum ka ringa tunawa wannan abin za ka bar shi. Dolen ka wataran sai ka tafi, sai wani ya zo. Saboda in ka shiga, ai ka ga hotunan mutane. Kowanne office in ka shiga, daga kan directors, permanent secretaries, gwamna, waye duka har zuwa shugaban ƙasa, za ka ga ai ba kai ba ne farko. Dole sai ka fita, sai da wani ya fita ka shiga. Saboda haka in ka tsaya ka yi abin da yake mai kyau, to za ka ga sakamako mai kyau. In ma ka yi mara kyau, to Allah ya iya nan a madakata. Kuma dole ne sai an je gaban shi.
Kowa dai ya gyara.
Dole ne wannan, dole ne, ko ana so ko ba a so sai an je gaban shi, kuma iya nan a madakata.
Dama ɗan ta'aliƙin da nake so in yi a kai kenan.
Na'am.
Kamar yanzu magana Indiyan nan.
Na.
Kin ga fa su fa suka fi kowace ƙasa da talauci, su da su China nan. Ga yawa ga babu. Kuma in ka je Indiya, ni na je Indiya, akwai babun akwai meye, amma sun iya adana kansu. Kuma idan kina masaukinki ko kuma asibitin da kika zo, kika yi aike, to wallahi babu gara babu zago.
Gaskiya da gaskiya.
Sannan idan kika ɗauki alheri kika bashi, tunda an ɗauke shi ko wannan reason ɗin, ba zai karɓa ba. Ba zai karɓa ba. To mu nan ai ba likitocin ne ban mu da su ba, amma akwai matsalar kayan aiki. Kuma su kansu likitocin yanzu sai ki gani dai kamar ƴar canke-canke wasu suke yi. Saboda yanda za a tsaya a yi alfarma ko kuma dai rashin mai da hankali ne a yi karatun yadda ya dace. Ni na rasa dai meye matsalar mu. A kowanne aspect, ko a lauyoyin ne, ko a asibitin ne, ko a cikin alƙalai ne, ko a mu'amala ta yau da kullum. Ita kuma Malam Muzammil, rayuwa ko a aiki ko ba a aiki ba tana da gwagwarmaya. Kuma duk abin da hassada ko mun ƙanƙantar ta ni'ima, to tana tare da hassada.
Sosai.
Sai dai kawai mutum ya fata Allah ya bashi wuyan ɗauka kuma ya ƙoƙari. Yanzu a ɗauki Singapore. Singapore ba su da connection na ruwa a ƙasarsu. Ba su da connection, recycling suke yi. Ruwan da aka yi jagwalgwalo aka ɓata shi ake zuwa a tara kuma a yi recycling ɗinsa a dawo da shi famfo a ɗiba.
A yi amfani da shi.
Kaga su sun yi gaba. Manja ɗan Singapore ya fi na Najeriya, kuma daga nan ake kai musu shi. To, kin gani? Duk akwai mataki. A nan Government House Coronation Hall muka yi conference e-commerce, sauran title ɗin dai na manta, harkar digital era dai da commerce. Amma abin da aka tabbatar shine kamar su albasa, tumatir, tattasai. To wanda ake asara sun fi wanda ake kaiwa kasuwa a ci riba. Aka ba gwamnati shi. To kin ga mu duk aspect ɗin da ya kamata mu kalla ba ita muke kalla ba. Meye adawa? Meye wannan yayi?
Kullum fa akan wannan.
Yuyuyu ya yaya ba ma gane ma me muke faɗa.
Waye zai ci zaɓe 2027, sun tsara ga yanda za a yi, har an fara fitowa ana abubuwa. To Ubangiji Allah ka sa mu dace.
To saboda haka mu inda za mu tsauna mu tsara matsalolinmu, mun san su. Amma akwai hanyoyin mafita, masana sun yi maganganu, economists sun yi, kamar wannan Dr. Kani ya yi bayanai sosai akan yadda ya yi debunking bayanan shi shugaba Tinubu akan duk abin da ya faɗa as an achievement ba haka yake ba, bai kai wannan matakin ba. To mun san matsalolinmu, masana suna faɗa, zahiri tana gaya mana, me isa ba za mu tsaya mu yi addressing ɗinsu ba? Mu ba za mu yi addressing ɗinsu ba saboda kullum an fi so talaka ya gigice, ya gigice, saboda me? Saboda shi mai mara shi ne da malmala. In ko aka bar talaka ya motsi ya samu kansa, to ai ko yana da damar da zai yi duk matakin da zai yi, ya kawo tasgaro, ya kawo cikas, kuma ya iya canja gwamnati a sauƙi.
To Allah ya rufe asiri.
To Allah ya maganta mana.
Barista, kafin a mu sake waiwaye ki, muna da baƙuwa a cikin wannan teburi, amma kafin mu je ga baƙuwar, za mu je teburin Aminu Bello mu karɓi saƙo.
Tuwa irin wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa mafificiyar sadaka ita ce wadda aka bawa mai tsananin buƙata. Saboda haka yanzu ana cikin tsananin buƙata.
Lalle mutane ku taimaka da abin da ba za ku iya cinyewa, musamman waɗanda Allah ya ba su yalwa mai yawa da ba za su iya cinye ta ba. Kuna kallo waɗanda suka tara, suka tara, suka tara, su ba za su ci ba, 'ya'yansu ba za su ci ba, sun mutu. Kuma ya za a yi da wannan? To ku yi taimako da irin wannan saboda.
Gidauniyar Almutasaddiqun Charity Foundation na neman tallafinku ya bayin Allah domin a kammala ginin makarantar marayu a Kuyanta Inna da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. An fara ginin tsawon lokaci amma yanzu ya tsaya, don haka suna son kammala ginin makarantar. Aƙalla za a kashe naira miliyan 30. ‘Yan uwa, ku saka hannunku a cikin alheri don samun dacewa da babban rabo a gobe kiyama. Za a ɗaura bene a makarantar marayu. Suna buƙatar tallafin siminti buhu 100, dutse mota 5, yashi mota 4, bulo guda 2,000, rodi tan 4, sai ragowar kayan wayarin na wuta da na ruwa da kuma kuɗin aiki. Ku gaggauta saka naku tallafin a cikin alheri da sadaka jariya ta asusun ajiya na bankin Jaiz Almutasaddiqun Charity Foundation 0010061743. Don ƙarin bayani a kira nambobin waya kai tsaye 07067338759.
To barkanmu da dawowa daga ɓangaren daga sashen talla. Barista, kar ki manta a ƙasashen da ake magana fa waɗanda suka taso bayan Najeriya. Ki duba Ghana nan, da akwai wata jaka ma da ake ce mata Ghana must go.
To kalli. Ghana must go. Eh.
'Yan Ghana nan suka zo suka cika irin Kano.
Najeriya.
Kano na ɗaya daga cikin waɗanda yanzu in kika je a Kano irin unguwannin da suka zauna yawanci fage ne suka kama harkar ɗinki, babu 'yan Ghana yanzu.
Babu. Babu su.
Kowa ya koma ƙasarsa.
Kuma ka je Ghana sai ka ga ci gaban da babu a Najeriya.
To Ubangiji mu ma Allah ka kawo mana ci gaban nan. Ba wai ai ta faɗa da baki ba.
To ga Nijar ma.
To.
Kalli fa Nijar.
A yi gaba.
Maƙociyarmu Nijar.
Sun yi mai. Aƙalla dai sun yi mai suna tace shi a cikin ƙasarsu suna yi. Da duk inda ka duba kwararo za ka ga ɗan Nijar.
Nijar ƙwarai.
Ya taho gudun hijira, yanzu fa daga Najeriya ne ake shiga Nijar gudun hijira.
Ake shiga Nijar. Daga Najeriya ake tafiya Ghana gudun hijira.
To.
Yara 'yan unguwarmu yanzu 'yan fage waɗanda suke Nijar wallahi sun fi mutum 100 da wani abu.
'Yan fage. Kaji.
To ina ne Giant of
Musamman
Waɗanda sun
Africa?
teloli.
tafi can saboda ɗinkin ma ya fi ci a can.
Ƙwarai.
In yaro ya je Nijar in yaro ya je Nijar yayi wata 3 in ya dawo sai ka ce wani zaka ga yayi kyau, yayi fari, yayi jiki.
To ai da sefa za a biya ka. Ka ɗinka Muzammil, an ɗinka riga shadda guda ɗaya an ɗauki sefa naira 15,000.
An baka.
Jaka 15 zan ce maka ba dubu ba.
Eh, an bayar.
Yanzu nawa sefa? 2,000 da wani abu ne.
Gaskiya ne.
An baka jaka 15 a ɗinki
Dubu 30 da wani abu.
Ga abincinsu da arha.
guda ɗaya.
Da araha.
Sannan suna da wuta.
Ga komai akwai.
Sosai.
A nan kuwa ga mai, sai ka kunna janareto za su yi wannan aikin da ake yi a Nijar.
Sosai sosai sosai.
Nawa za ka babu wutan to.
Ina jin wani yana yanzu independent ɗin nan amma mu wuni muka yi ba wuta.
To.
‘Yan wutar ma a kawo mana mu ma mu san a Najeriya muke yau ana wani abu mai farin ciki, babu shi.
Babu shi.
Ya ce duk inda ka duba ba wanda yake zancen wani ‘yancin kai, ba wanda yake celebrating wani abu. Mu kwa da yake ‘ya'yan ma'aikata ne muna ɗaukata da mahimmanci, abinci ma sai an yi na musamman.
Sosai.
A yi nishaɗi, a yi raha, ana gida a ji daɗi, ƙasanmu ce, ana nuna mana kishin ƙasanmu, ana nuna mana ƙaunarta kuma muna ganin ba mu da wani guri da ya wuce ta.
Saboda za a zauna a gida ai. To barista, za mu je ga baƙuwarmu kamar yadda muka faɗa, mu ji abin da ya kawo ta cikin wannan shiri na 'yanci da rayuwa. Me ya kawo ki cikin shirin na 'yanci da rayuwa?
Dama na zo ne akan matsalar maigidana, yana prison an rufe shi. Yanzu haka ya shiga wata na shida kenan.
A wane prison ɗin?
Yana Janguza.
To me ya faru asali aka kai shi prison?
To, ya samu matsala da kuɗin wata mata, matan tana zaman maigida ce a gurina, ina aiki a ƙarƙashinta.
Aikin me?
Aikin kamfanin pure water ne, ina sayan mata da ruwa. To, sai suka samu matsala da kuɗi har 850,000.
Matsala kamar yaya?
Ta ba shi kuɗi su yi gona, sai suka samu matsala da shi da ita akan gona ɗin. To shine sai ta rufe shi, aka rufe shi na shekara 2 ko taron 50,000. Sannan kuma ko ya gama shekara 2n ma sai ya biya ta kuɗinta.
Asali kin ce kuɗi ne suka lalace, misali kuɗin kashewa yayi ko kuma amfanin gonan ne ba an je an yi ba a samu ba ko kuma me ya faru?
Eh, amfanin gonan ne aka yi sai ba a samu ba, sakamakon dama muna cikin jarrabawa da ni da shi. Tun baya yana da ɗan wadatan shi, rufin asiri, za mu ci za mu sha da kwanciyar hankali, sai muka haifi yaronmu na biyu, shine kenan ya zo da matsala, ba lafiya, muna cikin jinyan shi.
Muna jinyan shi kuma sai muka faɗa jinyan mai gidan nawa shi ma.
Shi yaron me ya same shi?
Shi yaron naɗuwan hanjin shi ne ba daidai ba. Aka yi mishi operation har sau uku. To amma mun zo yaron ya ɗan fara jin sauƙi, sai kuma baban shi ma ya faɗa, ya karya ƙafafuwan shi, kuma sannan ga ciwon kai yana fama da shi, ban ma zai iya fita ya nema ba.
To me ya janyo mai karayar?
Ya yi hatsari ne.
Ya yi hatsari ne.
Eh, sai ya karye, sannan sai kuma kanshi ɗin sai ya taɓu.
Kamar ya samu matsala ne a kansa?
To zai dai ce kanshi yana mishi ciwo har sai ya sa an ɗaure mishi kai ɗin da abu mai ƙarfi kamar ɗankwali haka a tamke shi sosai. Haka yake sawa a mishi, kuma yana mishi ciwon, zai ce yana ji baya son ya zauna kusa da kowa, wato dai kamar dai taɓuwan dai kenan.
Kamar haka irin depression, ciwon damuwa?
Eh. To ƙwaƙwalwan ma ta bugu, sannan kuma da na damuwa, saboda abin da kake da shi ya ƙwace maka, baka da hanyar da zaka samu, kuma sannan ga halin da ka faɗa na jinya, duka sai abin ya zamana ya yi yawa.
To yanzu misali shi da kika ce an kai shi prison, ba ku yi wannan bayanin ba ne? Direct aka kai shi prison ko kuma gurin 'yan sanda kuka fara zuwa?
Gurin 'yan sanda aka fara zuwa da shi.
To bai yi wannan baki wannan bayanin ba ko shi ya yi wannan bayanin?
To gaskiya ni ba su bani dama ba, saboda ni ba a kira ni ma case ɗin ba kwata-kwata. Kawai shi aka kama, da aka kama shi aka kai shi gurin 'yan sanda, 'yan sanda suka gama tattaunawa da mata, ita ta kawo ƙara dama. Da suka gama tattaunawa da mata suka rubuta abin da za su rubuta, sai suka.
Me aka ce a tuhumar da ake masa?
A tuhuman da ake mishi sun faɗa cewa ana tuhuman shi ya karɓa mata kuɗi 850,000 ya kuma lalata su, saboda haka an yanke mishi hukuncin shekara 2 a gidan yari ko kuma taran 50,000. Ko ya biya taran 50,000 ɗin, sai ya biya ta kuɗinta kafin za a cire shi. Sannan kuma ko ya yi shekara 2n still sai ya biya ta kuɗinta tukunna kafin za a cire shi.
Yanzu yana can prison ɗin?
Eh.
Kika ce wane prison?
Na Janguza.
Kai.
Ga yara, ga gidan haya, yanzu ma muna watan ƙarshe ne a gidan haya.
To yanzu me kike fata wannan shiri ya miki, kuma me ya kawo ki ma har kika yi tunanin ki zo wannan shiri mai albarka?
Na yi tunanin in zo saboda ina ji ana taimakawa mutane sosai. Ni ma idan zan samu, Allah ya taimakawa masu taimakawa su taimaka. Yarana ma ko makaranta ba sa zuwa, kullum suna gida, kuma ina gani 'ya'yan mutane suna fita makaranta.
Yaran naki su nawa ne?
Su uku ne.
Kuma duka sun isa makaranta?
Har da 'yar shekara 12 ma. Mara lafiyan ma shine shekaran shi na 10 yake ciki.
Wane yaron?
Mm. Ai saboda ciwon ne ya mai da shi haka.
Ciwon ne ya mai da shi haka? Yaro kwata-kwata bai fi ɗan shekara 5 ba ko 6?
Huɗu ma.
Su ma haka suka gaya mana dama ya samu matsalan ƙwaƙwalwa.
Shi ne ai. A'a, ni ai ca nake ma sikila ne da na gan shi.
Ba ki ga cikin nasa ba?
Na gani ya buɗe min, ya sha yanka kala-kala. Amma da na gan shi na ga hannunsa da ƙafafuwansa sai na ɗauka sikila ne, duk sun tsotse sun janye.
Lalura ce.
Shekara 10 sha. Ai wannan bai fi ɗan shekara 5.
A cikin shekara 10 yake.
A cikin na 10 ni ma da na ɗauka bai fi 5 ba.
Gaskiya alhamdulillah, Allah ya sawwaƙe.
Amin.
Yana fama da larura.
Misali in kika fuskanci bayaninta, magana ne aka yi da yarjejeniya. Zan baka kuɗi ka je ka yi min noma, sai kuma aka samu akasi. Shin ya dace mutum ya je gaban 'yan sanda ya ce kuma an masa zamba cikin aminci, kuma su 'yan sandan kuma su karɓi wannan zance da haka kuma har a kai shi gidan ajiya da gyaran hali?
Lala lala, wallahi haram giya gidan liman. Magana ce ta contract.
Na'am.
Ita kuma kwangila mu'amala ce. Mu'amala muka yi, zan baka kuɗi, kai kuma ka tafi kai sana'a. To inda za a bi ƙa'ida ma, ai shi amintacce ne.
Ƙwarai.
Shi kuma amintacce duk abin da ya zo da shi, to ai yardajje ne. Idan da shakku zai kawo shaidu ya haɗa da rantsuwa. Ba ko ƙwandala, ba abin da zai haɗa shi. Ita kuma wannan magana gaba ɗayanta ba abin da ya haɗa ta da ɗan sanda. Shi ɗan sanda tuhuma da bincike akan abin da yake na laifi. Wannan kuwa abu ne a buɗe. Ba a ce ya sato kuɗin ba, ba a ce ya yaudare ta ya karɓa ba. Ita ta ga nagartarsa da ci gaba a cikin sana'arta.
Ta ɗauki kuɗi ta bashi.
Ta ɗebo wannan zunzurutun kuɗi ta bashi ta ce a je a yi noma. Da kiwo da noma duk wabi ne. Za ka iya samun riba, za ka iya samun akasin haka. Kiwo zai iya mutuwa. Noma za ta iya bata kai ba. Yanzu na gama magana, ni matar manomi ce, kuma akwai gonakinmu da yawa bana ba su kai ba. To wa zai biya mu?
Ai dama akwai riba, akwai faɗuwa. Magana ce ta a tabbatar da me ya faru. In an ga zahiri shi kenan, amma gaba ɗaya wannan zancen ana dosar ɗan sanda da shi a dai shingen aikinsa. A ƙa'idar Police Act ca zai a'a, ku tafi kotu. In kuma an so za a yi sulhu, zai iya musu sulhu, amma ba dan yana da kakin ɗan sanda ba, dan matsayinsa na mutum ne a yi sulhu a tsakanin mutane. Wannan ita ce magana. Daga nan in ta ga bata yadda ba sai ta kama hanya ta tafi kotu, ga kotuna nan sun wadata. Ta kai shi ƙara ga abin da ya faru, sai ta ji ko me kotun nan za ta yi mata. Kuma yanzu ga shi an riga an yi hukunci. Me ya faru a kotu ba mu sani ba, sai dai yanzu an gama ta ba da suna, tun da Allah ya sa ga Malam Muzammil kuma ta ce kotun shari'ar musulunci ce, sai a binciko mana. In aka binciko abin da ya faru, in wanda za a iya appeal ne, fine and good, sai a yi appeal akan wannan hukuncin. Suna zaune a gida, ga ƙaƙanika yi, ga watan haya ya ƙare. Miji yana can kuma gashi abin akasi, abin tausayi, an kai shi kotun da ko wanda bai depression ma in ya je nan gurin zai samu depression, balle kuma dama Eh, to an ƙara wuta
Dama yana da matsala.
An ɗaure kai.
fetur.
To a barista, abin takaicin ma da ita da matar duka da suna ƙarƙashinta suke aiki a wani gidan ruwa nata, wanda har hakan ya sa ta yadda cewar mai amana ne, ta ɗauki wa'innan kuɗaɗe ta bashi. To daga ƙarshe dai kin ga abin da ya haifar.
Kuma gashi kai su suka farfaɗo da business ɗin. Ga guri da condemn a rufe baya motsawa, kuma ya zo ya fara aka dawo da cinikin, har kuma cinikin ya bunƙasa. Har ta ga abin da ya sa za ta ɗauki wannan kuɗin ta bayar.
Kuɗi ta bashi.
Ina ga ai da ko da ma bata yafe ba, a matsayin ɗan adam da maƙwabtaka da wannan mu'amala da aka gina, da sai a yarjejeniya yadda za a yi a dinga dawo da su. Ɗan kallo lafiya, ɗan wasa lafiya, wasan tsumman maciji. To mutane yanzu
Tunda gurin kin ga ya durƙushe isu kuma don neman su rufa wa kansu asiri babu abin yi suka zo suka farfaɗo da wannan guri.
To ni ai mamakin ma da nai. Idan ciniki yana haɓaka ai ƙari kake samu.
Ba rage ba.
Amma su da guri ya haɓaka kuma sai aka rage ma ɗan abin da za a ba su.
Ake ba su.
Daga ₦50 suka dawo naira 20 duk ledar ruwa.
Naira 20 leda ɗaya.
Yanzu in guri ya haɓaka ai ƙara maka za a yi. To kuma saboda cinikin ya ƙaru. To kuma ciniki ya ƙaru, riba na haɓaka, kuma sai kuma kai a rage samun ka, kuma kai ka dawo da gurin nan hayyacinsa, ka kuma samo kake marketing ɗinsa. Duk ai dan kaman in kana ruwa ne aka miƙo maka takobi sai ka kama. Mutum nawa ne sun yi shura arzikin sun gama ya ƙare. Mutum nawa ne suka yi ba ma a san su ba, ba a ga amfanin arzikin nasu ba, ba wanda ya ci moriyarsa. Balle ya san ma wane yana da kuɗi kaza, yana da kuɗi kaza. Mutum nawa ne suka yi buwaya suka kauce suka tafi, kuma sai dai a dinga alhini ana cewa yaya, kaman wannan bawan Allah da na kira Mahadi mai dogon zamani.
Allah ya gafarta masa.
Eh, Baba Ciyaman. To amma ba ka ganin an mutu ba a dawo ba? Yanzu magana ce in kana shari'a haɗin kai ne. Daman za ka duba ka ga ina za ka je wajen 'yan sanda a baka kuɗin da ya dace. A nan fa aka yi zancen kame, akwai ɗan 20,000, akwai ɗan 30,000, akwai na me.
Farashi farashi.
Farashi farashi ne.
Ikon Allah.
Akwai kuma inda daman in an tafi ita kanta kotun to mahaɗa ce.
Yo.
Za ki ga ga guri, ga kotu, ga inda aka yi abu, amma sai a tsallake a shilla can wani garin daban, wata shiyyar daban a kai wannan kes ɗin saboda a nan za a sami yadda ake so.
Saboda son zuciya.
Sannan kuma idan an tafi kotun dama jira ake a rubuta ka, akwai 'yan gangane ma, wasu fa ba wasu tsutsotsi ba ne ko wata gama toro. Don gama toron kotu ma su ne ita tsutsa ce mai kai biyu, ta ko ina tsotsa take yi. To amma za su ce kawai ka amsa. Alƙali ya yanke hukunci, kai za ka taya mutum yin aikinsa.
Fi sabilillahi.
He who assert must prove. He who deny need not to prove. Ban yi ba, ban yi ba, kai da kace na yi to ka zo ka faɗi me na yi.
Shikenan.
Ka tabbatar wa da kotu abin da na yi, amma sai ka taya su yin aikinsa. A alƙali ba wahala, ai kawai ka amsa sai a yi maka tara saboda a rubuta ka ramin da ba za ka fito ba. Wasu kuma mutanenmu suna da tsoro. Tsoron su dai a ce an kai su kotu gaban kuliya sun tafi gidan ajiya da gyaran hali. So duk wani arrangement da za a kawo musu sai su ɗauka. To amma gaskiya wannan cin alwashin Sai na ga bayan wane, sai na nuna masa iyakarsa, sai na keta masa haddi, sai na wulaƙanta shi, sai na ɓatar da shi.
To Allah ya rufa asiri.
Waɗannan duk su ne kalaman mutanenmu akan wanda kake ganin bai isa ba, ba shi da yadda zai yi, kuma sai ka muzanta shi.
To Allah ya rufe asiri.
To Malam Muzammil, kai ma ga wannan baiwa Allah, ga kuma yanda suka tsinci talatarsu a Laraba, ga shi dai abubuwan ba daɗi. Mun san ba za ka rasa abin da za ka faɗa ba.
Sosai ma kuwa. Musamman ma tunda abin ya danganta da shari'a court. Babu shakka ba za mu rasa abin da za mu ce ba. Kafin na tafi sai na yi magana akan wannan kan maganar ta kuɓuce.
To.
Duk da anti ta yi magana. Wato babban kuskure ne ga mutane suke yi. Idan Allah ya yi wa mutum wani abu, wai ka ce dole sai ka ga bayan shi.
Subhanallah.
Kana yi da Allah ne fa.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Kuma duk lokacin da Allah zai yi wa mutum wani abu, ko mun ƙanƙantarsa, wala Allah shi wannan mutumin bai ga wannan ma abun ba, ko bai ɗauke shi a wani abu ba. Kai kuma kana can a gefe kana ganin cewa dan me yasa wane zai zama wani abu, ko dan me yasa wane zai zama kaza, ai sai na ga bayansa, ai sai na ga kaza, ai sai na ga kaza. Wallahi kana yi da Allah ne. Allah zai ce kai zauna, sai ya shigan ma faɗa.
Allahu
Duk lokacin da kake ƙoƙarin sai ka ga tozarta wani, sai kai ta yin abun, sai kaga Allah iya tattoshe shi, ba zai ma san yaya ma ake yi ake warware masa abin da ake kulla masa ba, da sharri da makirci da wasu abubuwa waɗanda suke na ba daidai ba.
Bai ma sani ba.
To kuma mutum ka ce wai bari ka kai shi kotu, wai ka ce wai ka kai shi wai a ajiye sai kaga ƙarshensa, sai kaga kaza, sai kaga kaza. To ni ina ganin wato na farko dai kotu yanzu an wuce wannan gurin, tunda ba don komai ba saboda akwai gurin da in aka maka zaka rugo ka tafi ita ce rediyo, kuma ka ce an maka ba daidai ba. Kuma alhamdulillah akwai lauyoyi waɗanda suke tsayawa kai da fata su ga cewa da kuɗin jikinsu ma suke yin abin da ya kamata. Maganar gaskiya, ba mu san abin da ya faru a kotu ba. Kes ne aka kai shi, wala Allah daga gurin 'yan sanda aka kai shi. Kamar yadda ta yi magana, wala Allah akwai mutane a gefe a kotu wanda irin abin da ake yaƙi da su kenan. Caji and bail, dila da laya, kowane suna ana iya gaya musu. Tsutsotsin kotu da kaza da kaza duk ana gaya musu. Amma gaskiya a kamar kotun da ta ambata, kotun Ɗanbare, gaskiya alƙali ne wanda yake ya a nan teburin ma akwai matar da ta zo ce ya mata adalci. Alƙali Munzali. Kuma in Allah ya yarda hukunci da aka yi.
Ai tun daga kama an gama.
Eh, hukunci da aka yi akai, tunda kamar ta yi magana, in Allah ya yarda zan je kotun kuma duk abin da ake ciki zan gaya anti. Na san wala Allah ba zai wuce issue ba ne na appeal. Amma magana take faɗa cewa ko an yi kaza sai ya yi, ko ya gama sai ya yi, duk wannan wasu abubuwa ne waɗanda labari ta bayar, ba za mu iya tabbatar da shi ba, dole sai an je an ga menene ke cikin record na alƙali.
To Allah ya
Eh, wannan sannan kuma in ka kalle ta gaskiya tana buƙatar a taimaka. Mun san mutane suna ƙoƙari daidai bakin gwargwado, yanayin halin da ake ciki ya zama sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma gashi ta ce ta zo a daidai satin da Najeriya ta shiga sabuwar, ta shiga shekara 65. To ga ɗanta ba lafiya, gashi a wani irin yanayi, ga tana magana ‘'ya'yanta akwai takaici, kana unguwa kaga kowa ya kora ɗansa makaranta, kai kuma naka iya gida a zaune, ga mijinta iya prison.
Ba sa zuwa makaranta.
To abubuwan
Haya.
Gashi ba shi da lafiya.
ga haya, ga tana magana cewa wannan watan ne ko satin nan ma za a zo a yi musu a tashe su. Ga mutane wala Allah gidan ba a sani ba ma ko na marayu ne, su ma abin da suke jira su kawo a basu.
Su ma suna buƙatar,
To gaskiya tana buƙatar a taimaka mata. Mutane mun san suna ƙoƙari kuma suna yin daidai bakin ƙoƙarinsu. To a duba girman Allah da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Gaskiya matan nan tana cikin yanayi ƙwarai da gaske, kuma tana buƙatar a taimake ta. Mijinta ga halin da yake ciki, tana gidan haya, ga kuma 'ya'ya, ga kuma ɗanta mara lafiya, gashi nan dai kamar ma ba cikakken mai hankali sosai ba.
A yanayinsa dai da mai lafiya ne ma.
Eh, so tana buƙatar gaskiya a taimake ta ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ya taimake ta. Kuma wannan jaraba da kika shiga, ki ɗauka Allah ne ya jarrabe ki. Kowanne ɗan adam da yanda Allah yake jarrabarsa. Allah ya sa ki ci wannan jarrabawar, kuma Allah ya kawo miki tallafi ta inda biki tunani ba. Wannan shine abin da zan faɗa.
Fatima, akwai, kin san shi wannan teburi akwai nasarori da ake samu. Allah ya albarkaci teburin nan ta abubuwa daban-daban. A baya masu sauraro za su iya tunawa akwai wata yarinya, za mu iya cewa budurwa, da ta samu yanayi na satar waya. An sace mata waya, ƙarshe kuma sai wani jafa'i ya biyo ta. Sai ya zama aka yi amfani da layin aka yi cuta. To a har alƙali ya tura ta gidan ajiya da gyaran hali.
Kenan, na'am.
To kin ga wannan babban nasara ne a wannan teburi, to kotu ta wanke wannan yarinyar.
Masha Allah.
An gane ba ta da laifi, gashi ma sun zo da ita da mahaifinta da 'yar uwarta, kuma sun yi godiya a bisa wannan tagomashi da suka samu daga wannan tebur mai albarka. To kuma ga yayarta ita ma biki ya zo, kin ga ga katin ɗaurin aure sun taho da shi, wanda muna addu'a Allah ya sanya alkhairi. Ita kuma wannan mafita da ta samu, kotu ta wanke ta, an fahimci ba ta da laifi. To wannan shi ma muna murna kuma ana gode wa dukkan 'yan uwa. Ga bayani daga bakinta da kuma mahaifin nata.
Ni ce wadda aka yi kes ɗin nan na waya kwanaki. To Allah ya yi kes ya mutu. Muna yi wa wannan gidan rediyo godiya da duk waɗanda suka tsaya suka tallafa. Muna godiya, yanzu kotu ta wanke ni.
Yanzu ina batun zargi da ake miki har kika je gidan gyaran hali da tarbiyya?
Babu, kotu ta wanke ni. Ina godiya ga waɗanda suka tsatsaya. Ina godiya ga wannan gidan rediyo. Ina godiya ga barista, Allah ya yi mata albarka. Na ji daɗi, Allah ya fidda ni.
To ke kuma ga ki ke ce yaya a gare ta, ko wancan lokacin ma da ke ake ta faɗi tashi. To ga shi wannan karan alhamdulillah an samu an zo ƙarshen wannan kes naku. Ke ma me za ki bayyana?
Assalamu alaikum warahmatullah. To da farko dai mun gode Allah, sannan mun gode wa wanda suka tsaya mana aka kawo ƙarshen wannan kes ɗin. Ubangiji ya ɗaukaka gidan rediyon Freedom, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba ku kuma abin da kuke nema.
Ko a wancan lokacin kusan kamar mahaifiyarki ba lafiya shine kike ta tsaye akan ita wannan 'yar uwa taki. Ya batun mahaifiyarku da jikin nata?
Eh, jikin nata dai har yanzu dai da sauƙi dai za a ce, tunda sauƙi dai na musulunci ana samu, amma har yanzu dai tana kwance dai ba ta da lafiya. Ko satin da ya wuce ma mun je asibitin Dawanau, an ce mana wai ta samu matsala, wai depression ne ake cewa, ya taɓa mata ƙwaƙwalwarta. To an dai ba mu magani, ba mu da halin da za mu siya, don a lokacin kuɗin gurina 8,500 ne, ga kuɗin mota za mu, sai na ce su ba mu kawai iya na kuɗin mu. To sai suka ba mu na 7,500, tunda daga Dawanau zuwa inda muke da nisa, sai muka yi kuɗin mota da ragowa.
Baba, ga ka tare da waɗannan 'ya'ya naka, kuma ga mataki da shari'a ta yanke akan 'yarka, wane batu za ka bayyana akan haka?
Assalamu alaikum. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, dukan yabo tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na ji daɗi tunda Allah ya kawo ƙarshen wannan shari'a, bayan Allah sun tsaya da masu addu'a da masu taimako da kuma ma'aikatan gidan wannan rediyo mai albarka na Freedom. Ba abin da zan iya cewa sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa su ɗauki abin a ran gobe kiyama. Na gode, Allah saka da alkhairi.
To baba, duk da gashi kai ma ba cikakkiyar lafiya ce da kai ba, ga kuma mai ɗakin ita ma ba lafiya, ga dai yanayin halin rayuwa, a haka aka yi ta wannan kai komo ɗin?
Haka aka yi ta kai komon nan da kuma addu'o'i. Wanda tunda kaga ana cikin haka ma mata ta ƙarshe ta zo ta faɗi, ita ma ƙarshe aka ce depression ne ya same ta. Kuɗin da zan siya mata maganin ma a taƙaice dai sai na kwana 10 na iya karɓa. Tunda kuɗin yayi yawa kuma ba ni da su, ba ni da halin, saboda ni na kai shekara 3 ma ɓari na na dama baya aiki. To dai an samu an sai mata na kwana 10, mun kuma bawa Allah ƙaddararsa, mu ga abin da zai mana daga nan zuwa kwana 10 ta sha an samu sai a ƙara mata ko da na kwana 10 ne. Sai kuma babbar ƴata da take ga ta nan, ita ma watan gobe aurenta. Shi ma na bawa Allah kuma na zuba sarauta Allah, amma kuma ina sake neman taimako a gurin dangin Allah da Annabi. Wannan shine babban damuwa ta. Dama ita ce take ta faɗi tashi zuwa kotu, jelan ko komai ma kai, hatta mu ma da kanmu ita take taimaka mana.
To barista, ga lokacin namu ya gangaro, da me za ki rufe?
Zan yi fatan Allah ya sa da ta zo ta samu karaya a kan gaba. Za ta samu mafita ko don wannan larurarren yaro nata da kuma waɗannan yara da shi kansa mai gidanta da yake cikin wannan ƙaƙanikayi. Tunda dai duk inda aka taɓa hanci dole ido ya ruwa. Baya nan rayuwarsu ta shiga walagigi. To Allah ya bashi mafita. To sannan kuma na ji daɗi ƙwarai da ne maganar maganin malaria wanda ake raba shi kuma ya riga ya yi expire. Ajalin rayuwarsa, lifespan ɗinsa ya zo ajali. To amma Sai gashi 'yan NAFDAC sun yi quick response, suka zo kafa da kafa har gidan rediyon nan, aka yi magana, kuma aka neme ni, aka kuma ga kwab sample da yake duniya ce, diaspora kuke cewa.
Ƙwarai ma kuwa.
Ba na kusa, ni ma na tafi ina ta fama da kotu, amma dai aka yi hotunan sa tunda kullum ina yawo da abina saboda irin haka.
Saboda hujja.
Eh, to sai gashi an gani, kuma suka ce suna so su yi controlling, amma sun nuna sun ji daɗi, sun yi murna, kuma suka ba da ƙofa, duk da ba zan musu talla ba, aikinsu ne, akan in irin haka ta samu ofisinsu ne, kaina ban san ina yake ba. Yana nan Federal Secretariat, to a je a kai musu ƙorafi, su kuma za su ɗau mataki. Suka ɗau mataki na cewa lalle za su cire shi daga magungunan da suke circulating. To sai kuma gaisuwa.
Gaisuwa.
Malam Baffa Ja'in, muna daɗe maka gaisuwa, Allah ya ji ƙan rai. Allah ya sa suna rahama, Allah kuma ya bada haƙuri. Haka zalika Anti Salma, ita ma da ta rasa ɗanta Ibrahim. Ni ban ma san ashe shi ne maƙwabcinmu ba, wanda aka rasa shi last week.
Allah Ƙwarai, kusa da ku yake.
To Ubangiji Allah ya masa gafara, ya masa rahama, ya sa Jannatul Firdaus makoma, kuma Allah ya bada dangana.
Amin. Amin. Amin.
Allah ya bada dangana.
Amin.
Ɗimbin mutane da suke aiko da saƙon dubiya na manaja Aisha Bello Mahmud ta waya, ta messages, ta baki.
Manaja,
To Allah ya saka musu da alheri, Allah ya inganta lafiya kuma ya tashi kafaɗa.
Amin. Amin, amin, amin.
Bayan Allah mu wuni lafiya.
A Muzambil Ado.
To, muna yi wa Malam Ibrahim ta'aziyya, Ubangiji Allah ya bada haƙuri, kuma anti Allah ya tashi kafaɗu, Allah ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya. Wannan bayar Allah kuma Ubangiji Allah ya kawo mata mafita.
Amin ya Allah.
Allah ya kawo mata mafita ta inda bata yi tunani ba, kuma wannan jarabawa da Allah ya ɗora mata, to Ubangiji Allah ya saki ci wannan jarrabawa.
Amin. Amin.
So da wannan muke fatan alkhairi kuma a mu lafiya.
Ibrahim Baffa Ja'in. An koro jawabai fa.
Fatima. Eh, lokaci.
Barista ta ce babu 'yan biyun 'yanci da rayuwa, PRO na gidan ajiya da gyaran hali da kuma na kotunan jihar Kano.
PRO na kotuna, eh.
Suka haɗa kai suka yi wani gurin.
Kin san yawanci ma fa tare suke shigowa.
A ƙwarai ma
Za ki gansu sun shigo tare, in fita ne ma ɗaya sai ya jira ɗaya.
To wani satin sai mun tuhumi ina suka je. Kai sallama da mai sauraro.
Gaskiya ne. To ma sauraro, muna godiya kuma duka-duka da haka muka kawo ƙarshen shirin, a madadin duka waɗanda suka ba da gudunmawa, musamman wadda ta jagoranci shirin a wannan mako.
Fatima Gambo Abubakar.
Ga dakta can kullum muna tare da ita, Dakta Saudat Sunusi. Insha Allah ita ma mako mai zuwa za ta zo mana da batu na maulidi da za ta je na gidan gyaran hali da tarbiyya.
To Allah ya amince.
Amin.
Kuma ita Hajiya Aisha, Ubangiji Allah ya tashi kafaɗinta, ya bata lafiya, ya kawo mata manzon sauƙi cikin wannan ciwo.
Amin. Amin. Amin ya hayya kai.
Yadda dai abin da aka yi na aiki ya yi kyau.
To sai Bashir Ahmad Bahago, ni Ibrahim Baffa Ja'in nake cewa mini lafiya, bi salam.